الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Uwa manyan malamai da muka taru a wannan wuri da iyaye mata, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda Malam Adam ya ambata, ina kan hanya ya finciko ni cewa da Allah akwai wata daura mai muhimmanci za a yi, a daure ko 'yan kalmomi a faɗa. Zancenmu da shi minti 5 ya ce, amma yanzu da ya faɗa sai ya ce 'yan mintoci. 'Yan mintocin nan in suka wuce 10 ma shiru zai yi. Kan abin da kuke so a wannan rayuwa, duk abin da yake na alheri ne Allah ya baku shi, duk abin da yake sharri ne Allah ya kaɗe muku shi. Duk abin da yake yawo a zuciyarku kuma na alheri ne kuke sansa, ko menene shi, muna roƙonsa in dai Allah, in dai abu ne na alheri Allah ya baku shi, duk abin da yake sharri ne kuma Allah ya kaɗe muku. Wannan daura da ake cewa daura, ma'ana ɗan kos da ake wa mata, hakika zan yaba wa malam akan tsinkayensa. Ai mun san tsinkaye ko? Yawwa, hange da tunani mai kyau na zaɓar abin da ya kamata a yi magana a kansa, lura da matsalolin da suke damun al'umma. Wani in ka ce masa za a yi wani abu da ya shafi irin wannan topic ko matashiya, sai ce to kuma me za a ce? In aka ce an tara mata a yi musu daura a kan saki, to me za su yi da daurar asali? Saki dai a hannun maza yake. Don kai wa mace daura a kan saki, ka ce ta je ta yi me? Ko ba haka ba ne? Wani wannan tunanin ne zai zo masa. Amma abin da na san ake nufi shine a yi wa mata daura da za ta shafi a hanyoyin da za a magance ko a karanta matsalolin aukuwar saki a gidaje, wanda kuma wannan kowa na buƙatarsa. Ina fata wanda zai gabatar da wannan maudu'i, kuma na san ya cancanci wannan, kuma ya riga ma ya yi insha Allah. Tunda mata aka tara, za a ba da ƙarfi akan abubuwan da suke aukuwa musamman daga mata, wanda yake haifar da wannan abu, wanda duk da za a haɗa da na mazan, to amma duk abin da yake fitowa daga mata ya sabbaba saki, ya zama a kansa aka ja hankalin mata, saboda wanda ya zo ya ji abin da ya shafe shi, domin shi musulunci menene? Itikadi ne da ƙauli da amal, ko? Yawwa, akwai abin da so ake ka yadda da shi, ka yi imani da shi, ka amince da shi, ka sallama, ka miƙa wuya, ka karɓa, ka yadda, ka amince, zuciyarka babu kokonto akan wannan abin dangane da shi. Akwai abin da kuma da baki ake faɗarsa, faɗin Allahu Akbar da sauran zikirori, karatun Alƙur'ani, aikin baki ne. Akwai kuma abin da yake aiki ne na gaɓuɓɓa, sallah, hajji da sauran ayyuka dai da muke aikatawa. To rayuwar aure a wannan aji take? Rayuwar aure duk akwai waɗannan abubuwan a ciki. Mu yadda da shari'ar Allah, wanda Allah Maɗaukaki ya shar'anta mana aure. Aure ita ce kaɗai, ba wai ɗaya ba, Daga cikin, a'a, ita ce kaɗai hanyar da Allah Maɗaukaki ya halatta mana a junanmu mai alaƙa, namiji ya alaƙa da mace, mace ta alaƙa da namiji. Sai ɓangaren milkul yamin, shine abin da damar mutum ta mallaka. Damar mutum ɗin kuma a nan namiji ake nufi. Namiji shine in yana da baiwa aka halatta masa, ba a ce mace in tana da bawa ba. Yauwa, nan an ce damar da mutum ya mallaka wannan. To yanzu tun da ba bayi, kun ga mun aje wannan zance. Zancen da ake auratayya, abin da yake zai halatta a yi alaƙar aure tsakanin namiji da mace, to auren ne kawai. Duk abin da ba aure ba to babu. To aure kuma akwai aƙida cikinsa, akwai magana a cikinsa, akwai kuma aiki. To in an zo babban abu a cikin wannan, akwai maganganu da suka shafi me za a faɗa, me kuma za a aikata. To wannan duk suna cikin abubuwan da akan samu matsaloli na zamantakewa da sukan kai ga saki a cikinsu. Ayoyin da suka shafi saki, in kun lura, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana a cikin Suratul Baqara, ana magana akan yaƙi, jihadi, sai aka kawo zancen sallah, sai aka kawo zancen saki. Ana cikin zancen sakin kuma aka kawo zancen sallah, sai aka koma zancen jihadi, aka zancen Banu Isra'ila, sai aka yi zancen girman Allah, Allahu la ilaha illa huwa, aka yi zancen bashi, aka rufe Suratul Baqara. Ayoyin kaɗan zancen saki a wannan suran ne ta Suratul Baqara. Da Suratul Nisa'i aka yi zancen wani abu, sai aka yi sura sukutum, Suratul Talaqi. Waɗannan wuraren anan za a samu matsalolin da suka shafi ko tattaunawa da suka shafi wannan matsaloli. To na san wannan magana ce ta karatu mai zurfi. A irin wannan abu, maimakon mai ta kawo ayoyi da sauransu, mu zo mu tattauna wai ya zaman gidanmu yake, yaya mace take zama da mijinta, me yake haifar da nan da nan namiji ya mai da saki kamar wata bulala, daga ta ɓata masa rai sai ya ce bari ya zaro guda ɗaya ya shauɗa mata. Kuma bulalan nan ziri uku ne kawai da ita, in aka zaro ɗaya aka shauɗa to saura biyu, ana zaro ɗaya aka sake shauɗawa shikenan saura ɗaya, ana yin ta ɗayar shikenan kuma dole a rabu. Yaya abu mai wannan irin wahala kuma mai wato sammatsi za a ɗauke shi kuma da wasa? Kaga duk al'ummar da yawan saki ya kai mata farmaki, to lalle zaman gida yana da wahala a ciki, kuma za a samu yawan marayu, za a samu yawan ‘ya'yan broken families kamar da ake faɗi a zamanance. Yawwa, kaga mutum yana aure da mata uku a lokaci guda ko huɗu, kuma yana da ‘ya'ya 10. ‘Ya'ya 10 nan ba na waɗannan mata hudun ba ne, na wasu ne da suka fita. Me yake jawo haka? Rashin istiƙrari a gida, ma'ana rashin zaman lafiya dawwamamme da kuma kwanciyar hankali a gida. Menene zai jawo mana mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a zamantakewar aure? Shine kowa ya baiwa ɗan uwansa haƙƙinsa. Namiji ya san haƙƙinsa na riƙo, haƙƙinsa na kula, haƙƙinsa na ɗaukar nauyi, haƙƙinsa na tarbiyya, haƙƙinsa na shugabanci. In na ce haƙƙi ne, ina nufin wajibi, responsibility da Allah maɗauki ya ɗora masa na shine ya zama kamar uba ga mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin abin da ya ambata ƙarshen rayuwarsa abubuwa uku ne manya. Kwana 5 kafin rasuwarsa su ya ta nanatawa: as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Sannan ya ce istausu bin nisa'i khaira. Sannan la'natullahi alal yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Wannan su ne risalar ƙarshe ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan abubuwan. Yanzu in muka ƙyale zancen la'anatullahi alal yahudi wan nasara, mu ƙyale zancen kuma abin da ya shafi, duk da wannan dole muna tare da shi, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, wajen abin da ya shafi kula da sallah da tsaye da ita, da abin da ya shafi abin da damar mu ta mallaka mu kyautata musu. To mu aje waɗannan biyun, mu kalli maganar istausu bin nisa'i khaira. Wannan ana magana da maza, wannan abin ya kamata a yi stressing a kansa.
Cewa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, mata suna da haƙoƙi akan mazaje wanda tilas ne mazajen su tsaya su ba su su. Na farko, a ɗauki mace a matsayin abokiya, ƙawa, abokiyar shawara, aminiya, abar ƙauna, sirri. Ita ce akwatin sirri wurin aje sirrin mutum namiji. Ba ka da wanda za ka tattauna da shi a rayuwa irin mace. To mu kalli mata a matsayin wannan matsayin, ba maganar kawai su zo su yi tuwo, maganar kuma kwanciya ba, duk ba wannan ba ne. Wannan wasu abubuwa ne da suke taimakawa. To wannan in muna magana da maza, a mai da hankali a gaya musu wannan. Mata kuma in muna musu magana, a gaya musu abinda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu na haƙƙin maza a kansu. Ku duba ku ga girman haƙƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa abubuwa biyu ko uku. Yace idan mace ta yi sallar ta guda biyar, ta azumci watan Ramadana, kaga bai ce ta yi hajji ba, bai ce ta yi sallar dare ba, bai ce ta ba da sadaka ba, sai ce wa ata'at zawjaha, ta yi da'a ga mijinta, to za ta shiga aljannar ubangijinta. Waɗannan abubuwan biyu, da sallah aka ambata da azumi, sai aka hada da da'a ga miji. Ashe mijin ya cancanci a yi masa da'a. To wacce irin da'a? Wannan duk malamai za su ambata. Amma zaman mata da mijinta ba zama ne na zagi da cin mutuncin iyayensa da tsiwa da rashin kunya da rashin kyautatawa ba. A'a, zama ne na kamar da na ambata, cuɗanni in cuɗe ka. In muka fahimci waɗannan abubuwan, to hanyoyi ne da za su yi mana maganin wato aukuwar saki da yawan sa a cikin wato tsakaninmu. Ba zan shiga detail da tafasil na wannan tattaunawa ba, zan bar malam da aka tsara ya wannan, insha Allah zai yi. Ni dama abin da na zo in yi, in gaishe ku kuma in kama hanya in tafi, kuma insha Allah yanzu zan tafi. Allah saka muku da alheri, Allah sa albarka, Allah taimaki malam ya ba da wannan maudu'i, ya bashi haƙƙinsa. Allah kuma ya kawo mana sauƙi a wannan mas'ala ta yawan aukuwar saki da rabuwar aure da lalacewar zamantakewar gida, wanda shi ne sababin rashin tarbiyyar da muke samu a gun 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Idan yaro ya tashi ba uwarsa a gida, kulawar da zai samu gaskiya akwai matsala a cikinta. Ko ba komai ya rasa abin da ake kira hananul um, tausayi da ƙauna na uwa. Shi wannan abun wata makaranta ce, tafi jami'a. Duk wanda ya rasa soyayyar uwa yana ƙarami, za ku gan shi zai samu naƙasu a tausayin wani. Yanzu ku duba ku ga yaranmu 'yan arewa almajirai. Almajiri yana yawo a titi a kan loma ɗaya, inda ƙarfe a hannunsa suna faɗa, zai caka wa ɗan uwansa, ko da zai yanke masa jijiyar wuya ya mutu, loma ɗaya ce ta haɗa su. Siɗi ba zai bai wa ɗan uwansa ba, saboda me? Yaron da bai kai ya nemi abinci ba, an turo shi saboda ba a sansa, ba a ƙaunarsa, an sake shi kamar akuya a cikin gari, wai shi zai nema wa kansa abinci. Kuma a irin wannan situation kaga ba zancen tausayi, bai san uwar ba, bai san uban ba, ba su zauna da shi ba, an saka shi ga titi. Shi ne irin waɗannan in suka girma, ya yi ɗan bumburutu, ya girma, ya yi kuɗi, ya yi motar haya, ya zo ya yi gidan mai, za ka ga ba shi da rahama, ba shi da tausayi. Daga an ce za a yi wani abu a ƙasa, nan da nan za su yi mitin a ƙara farashi. Ba shi da tausayi saboda bai san tausayi ba, ya tashi a almajiri, bai samu tarbiyyar uwa ba. Wannan kaɗan ne daga cikin matsalar da ake samu na yawan saki saboda tarbiyya da muke rasawa a cikin al'umma. Muna rasa tausayi. Yanzu waɗanda za su zo, mutum ya shiga ɗan kalare, ɗan daba, haka kuke cewa a nan ko? Yawwa. In ya shiga irin wannan abun, ina tausayi? Zai iya ɗaga wuƙa ya caka a cikin mahaifiyar abokinsa, tunda ba mahaifiyarsa ba ce. Kai wani mahaifiyar tasa ma zai caka mata. Me ya jawo wannan? Rashin tarbiyya. Me yasa aka samu rashin tarbiyya? Broken families. Me ake nufi da broken family? Wannan abin da za mu tattauna, yawan saki da yawan Wato rabuwar aure. Kun ga ashe wannan abin ya cancanta a yi daura a kansa ko bai cancanta ba? Ya cancanta a yi daura 100 ga mutane 100. Yanzu an ce wannan daurar mutum 100 aka tara ko? To ya cancanta a ce sau 100 aka yi wannan daurar, saboda dama abu ne da ake so. Alhamdulillahi, an auna hankalinku, an yaba muku, an zo da ku don a muku wannan domin ku taimaka kuma ku yaɗa wannan tunani da za a baku ga sauran mata da kuke mu'amala da su. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqakum wa yazidakum min fadlihi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya baku tawfiki, Allah ƙara muku falalarsa. Kamar da ne addu'a a farko, ina ƙarewa da wannan addu'a: Allah subhanahu wa ta'ala ya muku albarka. ‘Ya'yan da Allah ya baku, Allah ya musu albarka. Allah sa ba za ku ji kuma ba za ku ga wani abu dangane da su ba sai alheri. Allah ya ji kan iyayenku da suka gabata, Allah kuma ya sa albarka a rayuwarku. Allah ya haɗa mu baki ɗaya akan da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da shiga aljanna. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ganin ko yanzu aka tashi ai an gama ko?
An fara.
To Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi, ya dora masa kan mizani, mu kuma ya bamu ikon aiki da abin da muka ji. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, kamar yadda shi malam ya mana addu'a, shi ma Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsa albarka da zuriyarsa, ya ji kan iyayensa, kuma ya mai da shi gida lafiya, kamar yadda ya zo ya same mu lafiya, su ma ya same su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Masha Allah.